Zinedine Zidane ya bayyana cewa Real Madrid za ta iya sayen 'yan wasa masu inganci da nagarta, amma ba za su iya cimma abin da Cristiano Ronaldo ya cimma a ƙungiyar ba. Zidane ya ƙara da cewa ba zai yiwu ba a maye gurbin Cristiano Ronaldo a Real Madrid, ko da kuwa wani ɗan wasa ne ƙungiyar ta siya. A wani labarin kuma, ɗan wasan tsakiyar ƙasar Morocco Sofyan Amrabat na son komawa ƙungiyar Atletico Madrid fiye da ya koma Liverpool ko Tottenham. Yanzu ya rage ga kulob ɗin na Spaniya ya tattauna da ƙungiyarsa Fiorentina akan kuɗin siyan ɗan wasan, kamar yadda kafar yaɗa labaran nan Foot Mercato ta rawaito. Wani labari ya bayyana cewa an sanya hannu akan dukkan wasu takardu tsakanin ƙungiyar Manchester United, Besiktas da Burnley don cinikin ɗan wasan gaba Wout Weghorst, kuma zai yi gwajin lafiyarsa a cikin sa'o'i 24 masu zuwa domin kammala komawarsa ƙungiyar ta Manchester United, in ji ɗan jaridar nan Fabrizio Romano. Wani labarin ma dai an bayyana cewa Memphis Depay ya kusa komawa ƙungiyar Atletico Madrid a yanzu. Memphis ɗin ya ba da tabbaci game da tafiyar tasa daga filin wasa na Camp Nou, kuma jimillar yarjejeniyar da Barcelona da Atletico Madrid tana dab da kammaluwa, kamar yadda jaridar nan ta Medina Marca ta bayyana. A nan ma dai fitaccen ɗan wasan bayan nan na ƙasar Croatia, Josko Gvardiol, yana son komawa ƙungiyar Manchester City fiye da ya koma Real Madrid ko Barcelona idan har ya bar ƙungiyarsa ta RB Leipzig, in ji jaridar The Hard Tackles. A nan ma a wani labarin ya bayyana cewa komawar Enzo Fernandez zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wannan watan yana da matuƙar wahala. Har yanzu dai ƙungiyar ta Blues ba ta son biyan kuɗin sayan shi na euro miliyan 120, kuma yanzu Chelsea za ta fi mai da hankali ne kan wasu zaratan 'yan wasa masu rahusa, in ji Florian Plettenberg. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid ta bi sahun Barcelona wajen zawarcin ɗan wasan bayan Bayern Munich, Benjamin Pavard, a cewar jaridar Sky Germany. Haka zalika wani labarin ma ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na Chelsea Jorginho na shirin barin ƙungiyar a kyauta a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji jaridar Sun. A wani labari da ya karaɗe manyan jaridun duniya, ƙungiyar Al Hilal, babbar abokiyar hamayyar ƙungiyar Al Nassr ta Saudiya, tana son ɗaukar ɗan wasa Lionel Messi, kuma a shirye take ta bashi euro miliyan 300 a shekara a matsayin albashi, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta wallafa. Nan kuma a wani labari ya bayyana cewa koci Mauricio Pochettino yana sa ido sosai akan abin da zai faru a nan gaba a ƙungiyar Chelsea. Idan kulob ɗin ya yanke shawarar korar kocinsa Graham Potter, Pochettino zai iya karɓar ragamar horar da ƙungiyar ta Chelsea, in ji jaridar The Sun. A nan ma dai a wata tattaunawa da aka yi da shi ya bayyana cewa idan ba mu yi nasarar lashe kofi ba a kakar wasa ta bana, tabbas za ku kashe ni. Furucin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Xavi Hernandez ga 'yan jaridu.